Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Babu tashar da ke tsage gaskiya kuma dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce ɓullar jam'iyyar ADC da ke zama babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar ci gaba ne kuma tabbatar da demokaradiyya ne a ƙasar. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL na duba yiwuwar cefanar da matatun mai na ƙasar. Jami'an 'yan sanda a jihar Kwara sun kama wasu masu garkuwa da mutane tare da ƙwato makamai da kuɗaɗe da ake zargi an biya domin kuɗin fansa. Hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista ta musanta zargin rufe shafin su wanda yake haifar da tsaiko wajen dawo da layukan waya ga kamfanonin sadarwa a ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare a yau. Muna Asabar 12 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa a Najeriya Femi Gbajabiamila ya ce jam'iyyar haɗaka ta ADC ci gaba ne mai kyau ga Najeriya. A cewar sa hakan zai tseratar da Najeriya daga zargin mayar da ita tsarin jam'iyya ɗaya. Femi ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'arsa a mazaɓarsa da ke Legas yayin da ake zaɓen ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar. Gbajabiamila ya ce a kowace demokaradiyya ya dace a samu jam'iyyu da za su yi adawa domin tabbatar da ita. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Peter Obi da wasu jigajigan 'yan siyasa daban-daban daga jam'iyyu daban-daban, ciki har da jam'iyya mai mulki, ne suka fice daga jam'iyyunsu tare da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC da nufin ƙalubalantar jam'iyyar APC a zaɓen 2027 da ke tafe. Ana zargin ɓullar jam'iyyar haɗakar na iya zama babbar barazana ga jam'iyya mai mulki a Najeriya. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce ko kaɗan ba ta shakku a dangane da ɓullar jam'iyyar ko haɗakar da 'yan siyasar ke yi a ƙasar. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL na duba yiwuwar cefanar da matatun mai da yake da su. Shugaban kamfanin Bashir Bayo Ojulari ne ya bayyana haka. Matatun dai guda uku na Warri, Fatakwal da Kaduna ne wato suke ƙarƙashin kamfanin. Kafin wannan furuci, Alhaji Aliko Dangote, shugaban rukunin kamfanonin Dangote, ya ce ba lallai ba ne matatun su dawo aiki kamar yadda ake tsammani bayan lashe aƙalla dala biliyan 18. Ojulari ya bayyana haka a ƙasar Austria yayin wata ganawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Bloomberg. Ya ce tsawon lokaci da aka shafe ana kashewa matatun kuɗi da nufin gyara su ba sa samar da kyakkyawan sakamako da za a iya ci gaba da riƙe su. A cewar sa suna kan bibiya da kuma duba yiwuwar cefanar da matatun matuƙar ba za su samu abin da ake so a kansu ba. A lokacin tsohon shugaban kamfanin NNPCL Malam Mele Kyari aka buɗe tare da dawo da matatun mai na Warri da Fatakwal wanda suka koma aiki babu ƙaƙƙautawa. Sai dai bayan sauya shugaban kamfanin wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, matatun suka sake tsayawa cak wanda ake zargin kamfanin ba zai iya ci gaba da kulawa da su a ƙarƙashinsa ba. Hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista a Najeriya NIMC ta musanta zargin da kamfanonin sadarwa a ƙasar suka yi kan cewar sun rufe shafinsu wanda hakan ke haifar da tsaiko tare da haifar da cunkoso musamman ga mutanen da ke son yi wa layukan kiran wayarsu rajista.
Hukumar ta musanta haka a wata sanarwa da suka fitar, wanda suka bayyana cewar shafin nasu yana nan yana aiki tare da wato ba tare da samun wata matsala ba. Amina Abdulrahman Hassan na da ci gaban labarin.
Hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista ta musanta ɓata lokacin da aka ce ta yi wajen yi wa masu layi rajista, inda suka fuskanci tsaiko wajen yi wa layinsu rajista. Hukumar yin rajistar layin ta fitar a ranar Juma'a cewa shafinta yana aiki duk da masu amfani da layuka suna ƙorafi, kuma ma'aikatan nasu sun cigaba da kawo hatsaniya. Mafi yawancin 'yan Najeriya a satuttukan da suka gabata sun bayyana yadda suka sha wahala wajen dawo da lambobin layukansu saboda yadda suka misalta hukumar ta ɗauki tsawon lokaci wajen yin gyaran shafin nasu. Mafi yawancin ƙasashe a Afirka, maido da lambar layi yana buƙatar asali ko tushe. A wata sanarwa da hukumar ta fitar jiya Juma'a ta musanta zargin da 'yan Najeriya ke yi. A wata sanarwa kuma da mai magana da yawun hukumar Kayode Adegoke ya sanyawa hannu, ya ce shafin nasu yana aiki ba tare da samun wata matsala ba. A makon nan ne dai kamfanonin layukan waya suka zargi hukumar da rufe shafinsu, wanda hakan ya haifar da tsaiko wajen gudanar da ayyukansu na gyara ga abokan hulɗarsu. Fiye da mako guda kenan al'umma ke kokawa a kai, sai dai hukumar ta ce babu wata matsala da shafinsu ya samu kuma ba a rufe ba, yana aiki yadda yake a baya. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Na damar bayyana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku shafa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ƙaddamar da tsarin ciyarwa ga ɗalibai a jihar. Wannan na daga cikin matakan da gwamnan ya ɗauka domin rage yawan yara da ba sa zuwa makaranta a jihar. An ƙaddamar da tsarin a makarantar firamare ta Ɗan Turai da ke Gusau, babban birnin jihar. Gwamnan ya ci abinci da ɗaliban yayin da yake ƙaddamar da tsarin ciyarwar.
Manufar ita ce dai tabbatar da ciyarwa da kuma tabbatar da bayar da ilimi musamman ga yara. Da yake jawabi yayin ƙaddamarwar, Gwamna Lawal Dare ya jaddada aniyar gwamnatinsa na aiki da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da tsare-tsaren da suka shirya yi musamman ga ɓangaren ilimi. Daga cikin abubuwan da wato daga ciki akwai hanyoyin da suke bi domin mayar da yara da ba sa zuwa makaranta. Da suke nasu jawabin, kwamishinan ilimi a jihar Wadatau Madawaki da kwamishinan jin ƙai Salisu Musa sun bayyana shirin su wato shirin a matsayin hanyar yaƙar yunwa da jahilci da kuma rage yawan yara da ba sa zuwa makaranta a jihar. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohi da suke da yawan yara da ba sa zuwa makaranta kamar yadda ƙididdiga ta bayyana. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara sun kama wasu mutane, daga ciki akwai masu garkuwa da mutane har ma da wasu mata uku tare da ƙwato maƙudan kuɗaɗe. Kwamishinan 'yan sanda jihar Adekimi Ojo shi ne ya bayyana haka yayin holan masu laifin a harabar hedikwatar 'yan sanda da ke Ilori ta jihar. Ya ce 'yan sandan sun kuɓutar da kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 11 da ake zargi an biya kuɗin fansar wasu da aka yi garkuwa da su. Daga cikin waɗanda suka kama akwai babban mai garkuwa da mutane mai suna Idrisu Sariki da aka kama shi a Okuta da ke ƙaramar hukumar Baruten a jihar, wanda aka kama ana zarginsa da hannu a manyan hare-hare da ake kaiwa a jihar, musamman iyakokin jihar. Sannan akwai wasu Muhammad Yande da wasu mutane biyu da aka kama bayan zargin hannunsa garkuwa da wani mai wato wani mutum ranar 30 ga watan Mayu a Oro da ke ƙaramar hukumar Irepodun a jihar. Haka kuma akwai wasu mutane shida da aka kama da hannu wajen garkuwa da wani Alhaji Abbas da Abubakar Issan a Lafiyagi da ke ƙaramar hukumar Edu ta jihar. Kwamishinan ya sha alwashin tabbatar da bayar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Wato daga ciki kuma makaman da aka ƙwato akwai bindigu ƙirar AK-47 da harsashi da kuma bindigu wato bindiga ƙarama. Rundunar sojin Najeriya sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a jihar Borno. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce babban mai garkuwa da mutane wato babban ɗan Boko Haram mai suna Ibn Ali ya miƙa wuya tare da miƙa makamansa. Kwamandan ya miƙa wuyan ne a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar Manjo Janar Marcus Kangye ne ya bayyana haka a yau Asabar a Abuja. Ya ce jami'an tsaro ƙarƙashin dakarun Operation Haɗin Kai ne suka kai wasu hare-hare a tsakanin ranakun 4 da 10 ga watan Yuli da muke ciki a yankin Fulatari da ke dajin Sambisa da Timbuktu, wajen da 'yan ta'adda ke da yawa a yankin. Ya ƙara da cewa 'yan bindiga da yawa da suka haɗa da maza da mata, manya da yara suka miƙa wuya bayan shan matsin lamba daga jami'an soji. An kai wa 'yan ta'addan harin ne a yankin Gwoza, Mafa Gala, Abadam, Biu, Konduga da Dikwa wato a jihar Borno, sai kuma ƙaramar hukumar Madagali da ke jihar Adamawa. Sannan kuma an hallaka da yawa daga cikin yayin da suka kama biyar. Haka kuma akwai makamai da suka ƙwato daga hannun 'yan ta'addan. Sannan akwai ababen fashewa da suka gano, sai kuɗi da ya kai naira 822,500. A cewar sa, dakarun sojin da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro ne suka samu nasarar kai hare-haren wanda ya kai ga samun nasarar. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sai abokanan aiki Umar da kuma Amina Abdulrahman Hassan. Ni na gabatarwa Abubakar Murtala Ibrahim.